Sannun ku kuma barkanmu da sake kasance a cikin wani sabon shiri na 77%. Shiri ne da muke tattauna da juna akan al'amuran da ke damun mu gaba ɗaya. Ƙasar Zambia ta zartar da dokar kare lafiyar ƙwaƙwalwa a 2019, amma aiwatar da ita har yanzu da sauran rina a kaba. A muhawarar kan titi ta wannan makon na 77% ya nufi birnin Lusaka don gano me yasa duk an zartar da wannan doka mutanen da ke fama da larurar ƙwaƙwalwa ba sa samun taimakon da suke buƙata. Mu kalli wannan.
Tare da cutar tsananin damuwa, saura ɗabi'u farar ɗaya, larurar ƙwaƙwalwa irin waɗannan ana kallon su ne a matsayin wasu maudu'ai da ba a san tattauna su a tsakanin al'umman Afirka da dama. Saboda ƙarancin samun damar amfana da ayyukan kula da lafiya, yasa aka bar matasan Afirka da ke fama da larurar ƙwaƙwalwa su nemo kansu mafita. Shirin 77% na DW ya zo ƙasar Zambia, birnin Lusaka, don duba wannan ɓoyayyar annoba. Mun kuma yi magana da mutanen da a halin yanzu ke fafutuka wajen kiraye-kiraye game da wannan batu. Kuma zan fara da Mr. Benjamin, wanda ƙwararren mai wayar da kai ne tsawon shekaru 10 magana game da lalurar ƙwaƙwalwa. Da farko dai ka gaya mana yanayin da lalurar ƙwaƙwalwa take ciki a wannan ƙasar taku ta Zambia.
Yawancin ayyukan mun fi mayar da hankali a Lusaka. Waɗannan ayyukan su ne muna aiki da cibiyoyin gwamnati da wata cibiya mai zaman kanta wadda take tafe. Muna da wasu cibiyoyin da ke ba da shawarwari ko duba masu larurar ƙwaƙwalwa ta hanyar wayar hannu don tabbatar da cewa ana yin amfani da aikin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa cikin sauƙi da kuma arha, hatta waɗanda ba sa zaune a cikin Lusaka.
Yau wato bari na dawo ga Namatama a nan. Benjamin ya kasance yana wannan aikin kiraye-kiraye sama da shekaru 10. Ke kin fara shekara 2 kawai da suka wuce. Ko za ki faɗa mana me kika mayar da hankali a kai? Shin a shekaru 10 da suka wuce ba a yin ayyuka da yawa ne a wannan fagen, shi yasa ke ma kika fara kiraye-kiraye?
To, na fi mayar da hankali kan wayar da kai game da lafiyar ƙwaƙwalwa da kuma kawo ƙarshen tsangwama da ke kewaye da lafiyar kwakwalwarmu. Saboda a baya mutane sun riƙe irin waɗannan maganganu na rashin fahimta, kamar yadda aka ɗauka cewa lalurar ƙwaƙwalwa wani abin hau ne na shafar aljanu. Saboda haka na fi mayar da hankali wajen gane ƙaryata waɗannan camfe-camfen da kuma fahimtar da mutane cewa waɗannan lalurorin na ƙwaƙwalwa abu ne da zai iya faruwa ga kowa da kowa da suke duniya, ba wai an zaɓi waɗanda za a sawa ba ne.
Muna tare da Duncan a nan, wanda kai kanka ka fuskanci wannan rayuwar. Ka yi mana bayani game da abin da ya shafi lalurar ƙwaƙwalwa, yaya wannan rayuwar ta kasance a gare ka?
Na sha fama da larurori da ke alaƙa da tsananin damuwa sama da shekaru 12 a wancan lokacin. Na fara tunanin kashe kaina ina da shekaru 10, ina da shekaru 16 na fara yunƙurin kashe kaina. Na taɓa yin ciwon kai mai tsanani lokacin da ina shekara 6, har sai da laɓana suka naɗe a lokacin. Idan na je makaranta ko a gida, abokaina suna min dariya saboda har ma jini ne ke tsatsafowa daga laɓana. Don haka daga nan na fuskanci juya baya, sannan kuma na kasance iyayena ba sa tare. Don haka sai na ji ina jin kama bani da wata kima, sai damuwa ta kasance tana ƙara ƙaruwa saboda tsoron abin da zai faru nan gaba. Saboda akwai wani lokaci a rayuwata da likita ya ce min zan makance saboda ciwon kan ya fara shafar idona. Don haka na zauna na yi tunani me ma a rayuwar nan gaba, kuma yadda abubuwa suke a wannan lokacin. Mun wahala sosai a gidanmu lokacin da mamanmu da babanmu ba sa tare, mun yi fama da walhalu da dama, mun fuskanci ƙarancin kuɗi. Saboda haka ina fama da rayuwa, na rasa yadda zan sa kaina. Abin ya dame ni saboda yan uwana ba sa tare da ni, suna kyamata ta. Duk da haka ban yi tunanin komai ba, na san dai komai zai wuce a gurina.
Iyalan gidanku fa, mutanen da kake zaune cikin su, sun fahimci abin da yake faruwa da kai?
A'a, ba su fahimta ba kwata-kwata.
Na gane, bari mu je ga mama a taƙaice. Ita ce maman Duncan. Mama, za ki iya faɗa mana yadda kika ji lokacin da kika gane cewa ɗanki na fama da lalurar ƙwaƙwalwa, amma gashi ba za ki iya tantance hakikanin abin da ke fama da shi ba, ko kuma matsalar da yake ciki?
Abin da na sani shine lokacin bayan ya dawo daga Chipata, sai na samu labari cewa ya yi ƙoƙarin kashe kansa. Na faɗakar da shi, na faɗa masa ina masa addu'a kowace rana. Sannan a duk lokacin da har muka yi waya da shi, yana faɗa min damuwarsa game da abubuwan da yake fuskanta. To, kuma sannan ina ba sa ƙwarin gwiwa sosai da sosai. Wannan shine abin da ya faru.
Amshin ka samu taimako a wani lokacin da abin ya faru da kai?
Ban samu ba, kuma abin haushin kuma shine ban san cewa ma ina da lalurar ƙwaƙwalwa ba, ban san menene lafiyar ƙwaƙwalwa ma kwata-kwata take cewa.
Bari mu dawo gare ka Benjamin. Idan muna kallon wasu daga cikin dalilan da ke zama sila cikin al'umma waɗanda ke haddasa wasu daga cikin waɗannan larurori na ƙwaƙwalwa a nan Zambia, shin waɗannan abubuwa ne waɗannan?
To yawancin abubuwan da ke jawo matsalolin lafiyar ƙwaƙwalwa a Zambia da za mu iya magana game da su akwai yawaitar shaye-shaye, shan barasa da miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa. Amma muna kuma son mu yi ƙarin bayani akan abin da muke kira lalurar gado. Wasu mutanen yawanci a jininsu ne, inda za ku ga an haife su ne a gidan da suke da tarihin hakan, 'yan gidan da suka warke ko suka rayu da lalurar ƙwaƙwalwa. Wannan dalilin da suka haddasa wani yanayi da mutum zai buƙaci taimako ta fuskar wannan gaskiya ne, walau taimako ta gudunmawar magani ko kuma shawarwari da ya kamata a bashi wayanda muke ganin za su iya taimakawa rayuwar shi ya dawo daidai.
Bari na zo gare ka Pilatu da ke nan a gurguje, wanda ke yawan magana game da batutuwan da suka shafi al'umma. Kai sha'iri ne, mawaki kuma muryar marasa galihu. Ya kake kallon batun lafiyar ƙwaƙwalwa a nan ƙasar ta Zambia?
Ina ganin tattauna batun lafiyar ƙwaƙwalwa ɗaya ce daga cikin keɓantattun tattaunawa. Ba za ka ji ana irin wannan tattaunawa a yankunan talakawa ba.
Me yasa kake ganin haka abin yake a nan?
Bari na faɗa miki, talakawa ba su uzuri game da duk wani abu da ke faruwa cikin ƙwaƙwalwa. Idan kana makaranta za su ce baka da ƙoƙari. Idan kana cikin firgici, ba mai kula da cewa kana cikin firgici. Yawancin waɗannan yaran sun rasa iyayensu ne tun suna ƙanana. Yawancin yaran sun fuskanci matsala ba tare da wani ya kula da su ba. Saboda haka irin wannan tattaunawar ta keɓantu ne kaɗai ga irin waɗanda suke da damar tattauna batun lafiyar ƙwaƙwalwa a cikin al'umma.
A gurguje bari na zo gare ka Duncan, domin ka yi magana akan hakikanin yadda wannan yanayin yake. Ya yanayin yake lokacin da kana wannan halin? Me kake ji kana buƙata a wancan lokacin? Wani sako kake isarwa a aikace? Wani yanayi zuciyarka ta shiga kake ganin mutane sun kasa fahimta kuma sun karɓa a hakan?
Na nuna dukkan wasu alamomi na kashe kaina ga 'yan gidanmu, mutanen da nake rayuwa tare da su, amma babu wanda ya fahimci halin da kwakwalwata take ciki. Don haka sai kawai na daina shiga cikin mutane, ina rayuwa ni kaɗai, kuma ina kasancewa cikin kyamar kaina, bana ganin kimar kaina, ina yawan magana akan mutuwa, kuma ina yawan rubutu sosai akan mutuwa. Ni kaɗai na san mafita, ita kaɗai ce sauƙi. Don haka na nuna dukkan wasu alamomi. Wasu lokutan ma nakan yi magana da malaman addini, amma dukkansu sun ƙi su fahimce ni, ce mun suke in ci gaba da addu'a. Sai na ji kamar ba su fahimci abin da nake nufi sosai. Tunanin da na yi, mafita kawai shine na gana kashe kaina.
Ina nufin Duncan, ka yi magana game da neman taimako har daga malaman addini. Bari kawai na zo ga Dr. Francisca a nan. Yi mana bayani ya yanayin damar samun taimako take a likitance idan ana maganar ayyukan jinya.
Lafiyar ƙwaƙwalwa shi ma wani ɓangaren kula da lafiya ne kamar sauran ɓangarorin kula da lafiya. Saboda haka idan mutum ya ji yana da wata larura ko kuma wani yanayi da matsala da ta shafi ƙwaƙwalwa, yana da kyau ya je cibiyar kula da lafiya mafi kusa. Kamar yadda muke zuwa cibiyar kula da lafiya don ciwon kai, ko hawan jini, ko ciwon siga, ko HIV.
Wannan ba shine halin da muke ciki a nan ba. Kai asibitin masu lalurar ƙwaƙwalwa kaɗai wanda shine Shanama, shi kaɗai wanda muke da shi, kamar muna cikin asibitin lafiyar ƙwaƙwalwa ɗaya tilo.
Bari na ɗan gyara miki wannan magana.
To mu je ci gaba.
Wato babban asibitin ƙwaƙwalwa shine babban asibitin ƙwaƙwalwa mafi girma idan ana maganar ƙwaƙwalwa. Saboda haka muna iya ɗaukar ta kamar shine babban cibiyar da ta fi kowace.
Amma an shigar da tsarin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa cikin tsarin ku na kula da lafiyar matakin farko?
Ina ganin wannan wani abu ne da muke ci gaba da ƙoƙari a kai, kuma na yi imani wannan bai keɓanta da ƙasar Zambiya kaɗai ba. Hakika matsala ce da ta shafi duniya baki ɗaya. An ture lafiyar ƙwaƙwalwa a gefe ɗaya a fannin aikin lafiya.
Amma shin yanzu kina ganin kina ba da uzuri game da halin da ake ciki a nan saboda muna To shikenan, shikenan.
A'a, ba uzuri nake bayarwa ba. Ina ƙoƙarin na ba da amsa ne. Bangaren da muka fara, ɓangaren kula da lafiya matakin farko, shine wayar da kai da jan hankalin al'umma. Kamar yadda kika ji daga bakin Matama, Duncan da Benjamin har ma da Filatu ya ambata. Akwai buƙatar mu isar da saƙo ga al'umma. Da farko a tsarinmu shine inganta wayar da kai da jan hankalin al'umma game da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Zan dawo kan wannan batu, zan dawo mu ji abin da kuke yi don samun ci gaba. Amma dai yanzu mun fahimci akwai matsala, bari mu tattauna game da hakan a taƙaice. To shin ko za ka gabatar mana da kanka?
Sunana Abraham Macina, ni malamin larurar ƙwaƙwalwa ne. Wasu daga cikin abubuwan da muke so mu magance shi ne, yi mu kuma inganta su, sannan ba wai abu ne da ya shafi yin magana ko fitowa a cikin shirin talabijin kawai ba, amma sai domin cewa saƙon da muke son faɗa wa duniya da kuma abin da muke son cimmawa a matsayinmu na 'yan Afirka da Zambiya shine muna so a bawa lafiyar ƙwaƙwalwa muhimmanci fiye ma da komai.
Wato yanzu kana nufin ba a bata muhimmanci, abin da kake nufi kenan.
Eh, kuma zan faɗi wannan ne saboda ni Eh, saboda ni mai kiraye-kiraye ne a kula da masu larurar ƙwaƙwalwa. Sun gwammace su ɗauki nauyin masu cutar sankara a maimako na. Saboda me? Saboda ba shi aka fi ba muhimmanci ba.
Bari na dawo ga Dr. Francisca a nan, zan dawo gare ka. Ya ce ba a ba da muhimmanci a cikin wannan ƙasar ga lafiyar ƙwaƙwalwa.
A ban amince da wannan ba. Na ɗaya, a halin yanzu da nake nan gurin, idan kika kwatanta da wasu cututtuka kamar su HIV, tarin fuka waɗanda suke samun tallafi ta wannan hanyar, za a ga kamar ma'aikatan lafiya na ba da mahimmanci ga wannan cututtukan ne kaɗai, amma ba haka yake ba. Muna da abokan hulɗa da yawa a duniya da ke ɗaukar nauyin waɗannan aikace-aikacen. To don haka hakan zai sa a ringa kallon wani ɓangaren lafiya kamar na lafiyar ƙwaƙwalwa waɗanda ba su da tallafi.
Haka ne.
Ya zama kamar an yi watsi. Bugu da ƙari, kin ce za mu yi magana akan
Eh, zan dawo kan wannan batun daga baya saboda har yanzu ina ƙoƙarin fahimta ko da gaske ana bashi muhimmanci ko kuma ba a bashi. Kuma zan dawo gare ka, Duncan. Shin zaka iya cewa da gaske ana bashi muhimmanci? Ta ambaci ƙarancin masu bada tallafi. Hakan na iya nuni da ƙarancin ra'ayi a cikin al'amarin. Me zaka ce haka idan na tambaye ka, me zaka ce?
Ni a ra'ayina, sharhin da zan yi a wannan shine ina jin cewa akwai ƙoƙarin wasu abubuwa da misali, na yi fama da cutar damuwa tare da ni tsawon shekaru 12 ina ƙarami a makaranta. Ban taɓa gani a wancan lokacin, ban dai sani ba, amma a wancan lokacin ban taɓa ganin wani abu game da lafiyar ƙwaƙwalwa ba. Dakta, idan kana faɗin cewa ana ba wannan muhimmanci, to amma me yasa ya kasance hakan? Saboda ina jin idan na samu wasu mutanen sun zo makarantarmu domin su yi bayani game da lafiyar ƙwaƙwalwa, to tabbas na san abin da nake fama da shi, kuma na san inda ya kamata na tafi domin na nemo taimako.
Haka ne, to a matsayinki na mai fafutuka, ke ma kina da kafar sadarwa ko? Kina da shafin yanar gizo da ake kira Focus. Yaya kike samar da bayanai game da lafiyar ƙwaƙwalwa? Saboda hakika kafafen sadarwa da muhimmanci a wannan aiki.
To a shirin rediyon shafi na na podcast ina yawancin gayyato ƙwararru da kuma mutanen da suka taɓa fuskantar matsalar. Bari in ce wani abu game da tambayar da aka yi wa Dr. Budoya a nan gurin. Shine abu mai muhimmanci, gaskiya ban yadda ba. Maganar gaskiya ita ce muna ganin gwamnati na wasu ayyukan ne kaɗai a irin waɗannan ranakun na musamman kamar ranar hana kashe kai da kuma ranar lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma sannan ko mun je asibitocin nan da suke ikirarin taimakawa mutane wajen kula da lafiyar ƙwaƙwalwa, akwai tsangwama sosai. Zaka iske cewa na je da lalurar ƙwaƙwalwa amma likita zai tsokane ni kuma ya yi min dariya kuma babu wata kariya. 'Yan sanda su ma suna tsokanar mu, suna ce mana masu matsalar ƙwaƙwalwa. To wa zaka kai wa ƙara? Babu wanda ke ɗaukar shi da muhimmanci, don haka ba shi da muhimmanci.
A Plateau, ka yarda da hakan?
Eh, tabbas na yarda da Namatama, kuma ina ganin batun cewa akwai buƙatar mu wayar da kan mutane ƙarya ce, saboda babu buƙatar wayar da mutane kai idan babu kayan aiki. Sai dai su asibitoci da horarrun ma'aikata da ake sa ran za su magance wa mutane wannan matsalar. Abin da nake tunani shine saboda yanzu idan ka wayar da kan jama'a don yawan mutane masu buƙatar su je asibitoci, waye zai duba su? Idan baka da kayan aikin da zaka duba waɗannan mutanen, a ina za su kasance?
Bari na dawo gare ki, dakta, saboda ina jin batun da kowa yarda da shi a nan shine gaskiyar cewa su ma mutanen da za su kula da masu fama da wannan larurar ta masu ƙwaƙwalwa babu su kwata-kwata. Wasu suna da kwalin kammala digiri ɗinsu, amma ba a ɗauke su aiki a tsarin ba. Me yasa haka?
To tabbas akwai aiki ja a gabanmu idan ana batun lafiyar ƙwaƙwalwa. Ba zan musu hakan ba. Muna da ayyuka masu yawa. Kuma da yake sabon fegi ne a fannin lafiya a duniya gaba ɗaya, yana da kyau in jaddada wannan. Kuma ina ganin a yankin nan Zambiya tana ƙoƙari sosai. Duk da ki bar ni na
Tana yin ƙoƙari sosai, menene ke nuna hakan?
Muna da ayyuka da dama. Lafiyar ƙwaƙwalwa na ɗaya daga cikin wasu fannonin lafiya da muke la'akari da su. Suna nuna damuwa sosai game da cibiyoyin kiwon lafiya. Bari na ilmantar da abokan tattaunawa da sauran jama'a. Bari na yi amfani da wannan damar. Idan muka shiga ilimin aikin koyon lafiya ko ilimin lafiya, kun san cewa kowane ingantaccen ilimin aikin lafiya dole ne sai an samu taɓin hankali ta fannin lafiyar ƙwaƙwalwa. Wani ɓangare ne na tsarin karatunmu, kuma a Zambiya mun ba shi muhimmanci don tabbatar da duk wanda ya kammala karatu na fannin lafiya ya kamata ya tabbatar yayi na fannin ƙwaƙwalwa. Saboda haka Filato da Namatama, idan mutum ya je kowace cibiyar kula da lafiya, ya kamata ya samu matakin farko na kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Dukkanmu ma'aikatan lafiya Muna samun horo game da lafiyar ƙwaƙwalwa.
Ni ina so na kalubalanci abin da dakta ta ce, wato samun horon yadda za a duba majinyaci a gano wata cuta ba yana nufin warkar da wannan cutar ba ne.
Haka ne?
Don haka suna iya ganin hakan, suna iya fahimtar hakan, amma suna da iko da kayan aikin da za su bakance wannan matsalar ne? Saboda idan sun ce an koya musu gano cutar, to me amfanin hakan? Mutane nawa muke da su a ƙauyuka da aka ba su maganin matsalar ƙwaƙwalwa a asibitocin da muke da su?
Ni ma abin da na so na yi magana a kai kenan. Idan akwai mutanen da za su iya gane ciwon amma asibitocin ba sa iya ba da kulawa da ta dace, me amfanin haka?
Wannan aikin a kan me yake? Kan kowane ma'aikacin lafiya don ya nemi sani na musamman, ya kuma ba wa lafiyar ƙwaƙwalwa mahimmanci na musamman. Wannan shine abin da muke zaburarwa a kai. Lafiyar ƙwaƙwalwa abu mai mahimmanci shine tantance tarihin marasa lafiya. Mutuna tunanin ɗan adam, bayanansa, zamantakewarsa. Wannan shine abin da muke ƙoƙarin koyarwa.
Shin da gaske kuna magance abin da ya shafi tunani da zamantakewa shi ma? In haka ne, me yasa ake samun masu kashe kansu?
Ana samun masu kashe kansu a ko'ina. Akwai dalilai da yawa da ya sa mutane suke kaiwa matakin kashe kansu, kuma akwai abubuwa da yawa da ke jawo mutum ya kashe kansa. Na farko, keɓanta da halayyar mutum. Sannan na farko, shin mutum yana iya faɗa wani damuwarsa? Ya ake kallon abu? Mutuna, hatta mutanen da suka shahara a duniya waɗanda suke da mutane a kewaye da su sun kashe kansu. Suna da damar amfani da cibiyoyin kula da lafiya mafi kyau, da likitoci ƙwararru, da masu ba da shawarwari game da tunanin lafiyar ƙwaƙwalwa a cikin ma'aikatansu, amma har yanzu suna kashe kansu da murmushi a fuskarsu.
Zan dawo kan wannan saboda Duncan ya ambaci cewa da farko ba shi da inda za shi, kuma ko da ya je asibiti da wurare daban-daban duk ba su iya faɗa masa ainihin me matsalarsa.
Na gode, wannan muke ƙoƙarin daidaita dokan. Shin za mu ce ba mu samu wata matsaloli ba ne ba? A'a, muna ƙoƙarin mu gyara su ne. Eh.
Zan dawo gare ki, amma kafin nan bari na je ga na Matama a gurguje. Kina karantar ilimin lafiyar ƙwaƙwalwa. Faɗa min ya tsarin shiga wannan fanni yake a makarantar ku, kuma mutane nawa ne a ajin ku? Saboda kawai muna so mu san adadin mutanen ne.
To shigar babu wata wahala, kuma ajinmu a halin yanzu mun kai mu 36, amma ba duk mutane ne suke son su shiga ilimin lafiyar ƙwaƙwalwa ba. Ina gani ana ƙara samun wasu ra'ayin shiga a hankali, amma kin san ba kowa ne suke shiga wannan fannin ba. Tsofaffin ɗalibanmu na faɗa mana cewa muna ɓata lokacinmu ne kawai, gwara mu nemi wani abu kawai, saboda gwamnati ba ta ɗaukar aikin yi sosai. Don haka hatta malamanmu wasu lokutan suna ba mu shawarar ya kamata mu samar wa kanmu aikin yi, mu samar da cibiyar kula da kwakwalwarmu tamu ta kanmu, gwamnati ba za ta ɗauke mu aiki ba.
Wannan za su kasance masu zaman kansu, masu tsada sosai.
Wannan gaskiya ne.
Haka zai zama?
Kwarai da gaske.
Bari na zo gare ka nan a gurguje. Yawa, faɗa min me kake so kai magana akai ne.
Wato matsalar da muke fuskanta ita ce ƙarancin samun bayanai. Yawancin mutane ba su san komai ba game da lafiyar ƙwaƙwalwa. Sannan kawai su saci faɗi su magana akan ƙwaƙwalwa. Abubuwan da mutane suke na imani da cewa mummunar fahimtar da suke wa mutane na kawar da ita tukunna. Shi yasa muke buƙatar kowa a yanzu ya zama mai wayar da kai ne a yankunan su. Abin da suke buƙata su kawai shine su kai ga mataki na gaba, wato na ƙasa, saboda a halin yanzu ana masa kallon matsalar aljanu. Wataƙila wani a fahimtarsa shine kamar yadda Dokan ya faɗa, yana fama da matsalar ƙwaƙwalwa. Idan ya samu mutane ya tambaye su, sun san cewar me yake damunsa, amma ba su san me yake damunsa ba, ba su san me yake faruwa ba.
Akwai matsalar ƙarancin bayanai. Wani yana maganar koma ga neman magungunan gargajiya. Ina nufin wannan larurar ta asibiti ce, amma masu maganin gargajiya ne mafi yawan masu wannan aiki ta fannin ƙwaƙwalwa. Shin kuna ma duba ayyukansu kuwa? Ta yaya kuke sanya idanu akan wannan lamarin?
Shi yasa tun a farko na kawo batun jan hankali da wayar da kai. Yana da mahimmanci. Tsangwama da muke gani tana faruwa ne sakamakon rashin ilimi.
Amma wa yake da alhakin yin hakan?
Na gode,
Gwamnati ita ce farkon wadda nauyin ya rataya a wuyanta, ta nan ya kamata a ce kun fara.
Dole sai mun fahimci yanayin al'adun ƙasar Zambiya. Akwai ɓangarori guda biyu. Akwai addinin ƙasar Zambiya, Zambiya ƙasa ce mabiya addinin Kirista. Na biyu, akwai ɓangaren gargajiya su ma. Saboda haka idan muna magana akan lafiyar ƙwaƙwalwa, lafiyar ƙwaƙwalwa tana da alaƙa sosai da fahimtar addini, tunani da fahimtar zamantakewa a rayuwa. Don haka yana nufin ko da kasancewa muna fuskantar mutane mabambanta, wajibi na mu yi la'akari da wannan.
Amma wannan wani ɓangare ne da za ku tunkara nan gaba kenan ko?
Eh, muna la'akari da kowa kuma da komai, kuma muna buƙatar haɗin kan kowa. Muna buƙatar haɗin kan addinin gargajiya, har ma da su ma Kiristoci muna buƙatar su, da malaman jami'a su ma muna buƙatar su, da masana lafiya ƙwaƙwalwa muna buƙatar su su ma. Muna kiran kowa da kowa don matsalar ta shafi kowa. Wannan mafita ce da take shiga gidajenmu, don haka daga gidanmu take farawa.
Ya ƙayatar. Bari na dawo gare ka Benjamin a gurguje. Ka yarda da wannan maganar ta haɗaka tsakanin masu maganin gargajiya da likitoci? Shin kana tunanin wannan zai iya zama hanyar samar da mafita ga wannan matsalar da ake ciki?
Bai kamata ya iya zama hanyar samar da mafita ba kaɗai, kamata ya zama wani ɓangare na samar da mafita. Kafin komai mun fito daga cikin al'umma ne ko wani tsari, kuma a zahiri mukan faro daga matakin iyali, ko idan suna da wata al'adar gargajiya da suke yi kuma suke daraja ta, idan suna samun waraka, wannan shine muke kira kallon dukkanin ɓangarorin wajen kula da ba da magani.
Zan Dokta, kina so ki ƙarin haske a wata gaba ne?
Eh, matuƙar akwai ɓangaren addini da tsarin al'ada na gargajiya. Ku tuna, yana da kyau mu sani cewa dole ne mu yi tsayin daka idan ana maganar maganin asibiti. Bari na ba da wani misali, wata cuta ga gari HIV. Da yawan mutane ba su yarda da cutar HIV ba, sai su tafi neman maganin gargajiya ko su yi ta addu'o'i. Amma bayan haka gabaki ɗaya su rasa yadda za su yi da rayuwarsu. Bayan wani lokaci muna ba su shawarwari cewa ya kamata su zo su rungumi maganinmu na asibiti da ka'idojinsa.
Shi yasa nake tambaya daga ina kuke shata layi, kuma ta yaya za ku fahimtar da mutane cewa wannan matsalar ta zuwa asibiti ce, duk da akwai hanyoyin magunguna na addini da al'adu suna nan kamar yadda yawanci kuka faɗa a nan ɗin. Amma ta daidai ina ne za ku shata layi zuwa nan gaba?
Eh to, ni a gani na a aikace muna ƙoƙarin yin hakan ne, amma a lokaci guda muna girmama ra'ayi da kuma tunani da kuma fahimtar marasa lafiya, amma duk da haka muna bayani a fayyace ta hanyar sadarwa, kuma muna haskaka mutane ɓangaren likitanci.
Bari na dawo gare ka Duncan, kafin na dawo nan kamar kana son ka ce wani abu.
Zan so na yi kira ga gwamnati, gwamnati ta dinga haɗa gwiwa da 'ya'yan gwagwarmaya da masu kiraye-kiraye, su ma su dinga ba su rahotanni kan wurin da za su iya shigowa domin su tallafa.
Ya yi kyau. Yanzu ko mama za ta iya mana bayani domin wani ya ambaci wata gaba mai mahimmanci cewa a kalli abin ta kowace fuska, kuma hakan na nufin abin ya ƙunshi kowa. Ya kamata a ce tsarin yana aiki. Don haka ki faɗa min ya abin ya faru ga ɗanki Duncan da ke nan, ya sauya tunaninki?
Shawarar da zan bayar ga sauran iyaye ita ce su dinga lura da halayyar yaransu, kowace uwa ta san ɗanta sosai. Idan kika ga yaronki ya rage kuzari kuma ko da yaushe sai yawan bacci, ya kamata ki tambaye shi me yake damun shi. Haka na tambaye shi. Haka na yi wa Dokan wannan tambayan a wancan lokacin. Sai na kira shi na ce, Dokan, yanzu me kake so in yi maka? Saboda haka ne ina shawartar iyaye da su kula da 'ya'yansu ba tare da la'akari kowace irin cuta ke damunsu ba, ko da irin cutar Dokan ne ko kuma cutar HIV. Idan iyaye suka nisanta kansu ga 'ya'yansu, hakan na haifar da lalurar ƙwaƙwalwa wanda ka iya kai ga kashe kai.
Wani ya ambaci cewa a shekarar 2019 an zartar da dokar kare lafiyar ƙwaƙwalwa ko? Wanda haka na nufin yanzu haka akwai doka. Ina nufin dole za a haɗa da ba da kariya da hana tsangwamar masu fama da lalurar ƙwaƙwalwa. Amma shin wannan yunkuri ne na kawo ci gaba wata ɓangaren gwamnati in aka yi duba da inda aka fito da sauran dokokin da kuke da su?
A gani na hakan ba haka ba ne. Idan ka je ofishin 'yan sanda don kai korafi, da zarar ka ce kana fama da wata lalurar ƙwaƙwalwa za a fara tsokanar ka. 'Yan sanda ba sa ɗaukan waɗannan abin da muhimmanci. Zan zartar da wannan dokokin ne amma ba wai aiwatarwa ba.
A rashin kalmar da zan iya amfani da ita, zan iya cewa rashin darajta wannan doka har ya kai ga haka? Ana taiba mana sosai akan dokar lafiyar ƙwaƙwalwa. Kuma wannan wani babban mataki ne ga lafiyar ƙwaƙwalwa, saboda yana ba da kariya sosai ga mutanen da kuke fafutuka a kansu.
Amma abin da take faɗa shine, shin da gaske ana samun wani alfanu ta fuskar aiwatar da wannan dokar? Domin idan dai babu wannan, to har yanzu dokar ba ta da wani amfani.
Ana aiwatarwa. Muna da siyasa sosai a lamarin. Babban sakataren ma'aikatan lafiya da duk wani manya-manyan shirye-shiryen da muke yi. Wannan tunanin gwamnati za ta gyara ko ba za ta gyara ba ba ɗabi'a ba ce mai kyau, ba ta da kyau gabaki ɗaya.
Saboda gwamnati ita ce farko wadda aikin rataya a wuyanta.
Mun je ki, mun fahimta, amma muna taimakawa wajen samar da tsare-tsare. Ya kamata mu fahimci cewa ba zai yiwu mu dinga kwatanta lafiyar ƙwaƙwalwa ba da sauran ɓangarorin lafiya a halin yanzu.
Har yanzu muna neman ci gaba da neman mafita. Yawa ka ɗaga hannu.
Ta yaya za mu samar da mafita bayan babu ƙididdigar?
Shin gwamnati ba ta da wani tsari a ƙasa ne ko dai?
Su ba abin dogaro ba ne, kuma ina ganin na san ke ma za ki yarda da ni? To, don haka tambaya ta ita ce, ta yaya za mu samar da mafita idan ba mu san hakikanin adadin mutanen da ke buƙatar kula ba, baka san adadin mutanen da ke fuskantar tsangwama ta ɓangaren masu kula da ruwa ƙwaƙwalwa ba. Sannan kuma baka san adadin waɗanda ba su da damar amfana da cibiyoyin kula da lafiyar ƙwaƙwalwa ba.
Kana nufin ka ce wannan a nan gaba shi ya kamata ya kasance wanda zai kawo ƙarshen wannan don samun
Sosai mako, abin da nake cewa shine kafin mu ci gaba ya kamata mu fara tattara alƙalman tukunna.
Bari na je nan haka sai kuma waye wa doctor.
Ina ganin a ƙarshe yana da kyau mu fahimci juna. Na gane cewa a matsayina na mai fafutukar kare haƙƙi, ba aikina ba ne na yau gwamnati aikinta. Gaskiya aikina shine na tuhumi gwamnati a inda ake da gibi da kuma inda abubuwa ba sa tafiya.
Ina ganin kamar an cakuɗa tattaunawar ne, don haka ina ganin a nan gaba mai fafutuka daban, gwamnati daban. Ba aikina ba ne na yi wa gwamnati aiki.
Haka ne, ina ganin a bayyane yake, Dr. Francisca, cewa muna ta magana ne kan gwamnati ne saboda akwai buƙatar ku ƙara matsa lamba, ku ƙara jajircewa, kamar yadda kika ji wani ya ce rashin ƙididdiga da za a iya dogara da ita ne da sauran wasu matsaloli da aka bayyana. A ɓangaren gwamnati, me kuka tanada don tunkarar wannan matsalar lafiyar ƙwaƙwalwa a nan gaba?
Akwai ayyukan ba da horo ga ma'aikatan kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Muna ayyukan ziyarar sanya ido da ba da horo sosai idan ana maganar abin da ya shafi lafiyar ƙwaƙwalwa a faɗin duniya. Sannan a wannan ɓangaren jan hankali da wayar da kai su ma suna cikin abubuwa masu mahimmanci. Sannan hakika wani ɓangare mai mahimmanci da nake son na ƙarin haske, muna neman abokan hulɗa.
Abin da aka tabbatar a nan shine larurar nan ta ƙwaƙwalwa gaskiya ce, kuma akwai ta a cikin wannan ƙasar da muke ciki, Zambia. Na sani cewa akwai gajiyarwa a ce komai ku za ku yi da kanku, musamman aikin da gwamnati ya kamata a ce ta yi. Amma matsayin mu na al'umma, abin da za mu yi mu ma shine mu tausaya juna, mu nuna ƙauna, mu nuna kyautatawa, mu kasance masu faran-faran duk inda muka shiga, saboda ba mu san halin da mutane ke ciki ba. Shirin 77 fasar kenan daga ƙasar Zambia, kuma mun gode muku da jimirin kallon mu.
That's it from us this week. If you enjoyed the show, then you don't want to miss out on some more great content from the 77%. Pay us a visit on Instagram and YouTube. Until next time, goodbye for now.